Tabbas mun yi tallan Bola Ahmed Tinubu kuma lokacin da ake kyama, amma abin da muke ɗauka, Najeriya ƙasa ɗaya ne, kowane yanki ƙasa ɗaya ne, ƙabilun nan duka a ƙasa ɗaya Allah ya mun mar kyakkyawan zato, mun ɗauke shi a ɗan dimokuraɗiyya, amma tun da ya zama ɗan kama karya, to kuma ya kamata mu fito mu ja hankali a gyara. Mun ta jan hankali, mun gane ba gyara za a yi ba. Sannan kuma ba dan kanmu muke dimokuraɗiyyar nan ba, ba dan kanmu muke siyasar nan ba. Mun kyamaci mulkin soja saboda kama karya. Shi amfanin mulkin farar hula shine 'yan ƙasa su samu sauƙi, a bar abokanan siyasa a sake musu mara su yi siyasa. An rasa wannan a wannan gwamnati. To Alhaji Abdulkadir, tun da mun yi Tinubu da gaske, mun yi mar kyakkyawan zato, ya canja yadda muka san shi. Duk ɗan adam idan kamar kyakkyawan zato, idan ya canja yanda yake, to ya kamata ka kyamaci abun ko ka guji abun. Wannan daga cikin matsalar. Kuma turan da aka rantsar da wannan gwamnatin ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, kullum wahalar yau daban, ta gobe daban, ta jibi daban, tsadar rayuwar daban, rashin zaman lafiyan daban. To me amfanin mu kuma a same mu in mun yadda mu yan aƙida ne, yan gwagwarmaya, in dai ba maganar aljihun mu da kanmu muke magana ba? Ai ya kamata a ce mun fita mu ci gaba da mutane kai.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin saduwa da ku ta cikin wani sabon shirin na Inda Ba Ƙasa, wanda Bahaushe ke cewa nan ake gadamar kokawa. A yau a cikin zauren na karɓi bakuncin ɗan siyasa kuma basarake, ɗaya daga cikin zakakuran matasa 'yan siyasa a jihar Gombe, wato Alhaji Garba Inuwa a Koma Gona, Magajin Rafin Doma. Magajin Rafi, barka da shigowa.
Jama'a masu sauraron, assalamu alaikum.
Sunana Abdulkadir Ali Shehu da zan gabatar da wannan shirin. To Magajin Rafi, katsam sai muka tsinci wata takarda a kafafen sada zumunta wacce ta sa take nuna cewa ka bar jam'iyyarka ta APC. Shin me ya zafi haka?
Alhaji Abdulkadir da masu sauraron mu, wannan takarda da take yawo ni na rubuta ta da hannuna na sanarwar cewa na bar jam'iyya ta APC. Wanda mutane da yawa sun san daga mu aka yi ɗawainiyar wannan jam'iyyar kawo yanzu, da duk wanda suke kan mulki daga shugaban ƙasa zuwa gwamnan jiha da yake kai, da mu aka ba da gudumawa, kuma gudumawa gwaggwaba. Amma abin takaici, kowa ya ji muryoyi na a baya, shekara 2 sun canja, muna faɗan yadda ake kuskure ko yadda muka yin tuntuɓe a gyara. To halamu sun nuna duka ba sa jin kira, ba maganan gyara. Amma abu na ƙarshe da ya mun ciwo, na ga ya kamata yau bai kamata in kwana cikin jam'iyyar nan ba na fita, shine abu kusan guda biyu. Na farko, abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan na rashin tsaro. Abubuwa da yawa sun faru a jihohinmu na arewa, ba sai na irgo su ba, kowane yanki da muke da shi. Ana ganin da ake zubar da jini, ana ganin da ake kama karya da yankin nabas da bama-bamai da suke tashi a Maiduguri, da abubuwa da suke faruwa a Zamfara, da hannan jihar Bauchi, da wani yanki a nan jihar ta Gombe. Amma ba wani mahaluki, wani ko shugaban kasa ko wani mataimakin shugaban kasa ko shugaban kasa ya taso a mazaunin wanda muka yi tallan musulun musulun ya zo jajanta mana. Amma kowa ga abin da ya faru a Jos, ba Kirista aka rasa ba, musulmai da Kirista aka rasa a Jos. Kuma wanda suka zo suka yi ta'addancin nan ba a san ma su waye ba ne tuku. Amma da aka tashi an samu hatsaniya a garin Plateau, wanda an rasa musulmi, an rasa Kirista. Amma abin da zai baka takaici da ɗan arewa, a cikin garin Jos a nan ake da shehin malami wanda muryarsa ta yi shura wajen tallan wannan gwamnatin. Mabiyansa suka yarda abin da ya faɗa kamar yankan wuka. Amma wannan abin ya faru, shugaban ƙasa ya zo cikin garin Jos, daga iyafot ya tsaya, aka tara masa abokanan zamanmu, ya jajanta musu iyasu, ba maganar musulmi ko ƙwaya ɗaya. Wannan abu a mazaunina na ɗan gwagwarmaya mai fashin baki ya girgiza ni. Na ga bai dace a wayi gari rana irin ta yau kuma wayi gari ina cikin jam'iyya ba. Yana cikin dalilai da na rubuta takarda na barin wannan jam'iyyar APC. Mu zauna ko da jam'iyya ko ba jam'iyya, mu ci gaba da gwagwarmaya. Abu na biyu kuma, musamman a nan jihar ta Gombe, akwai abin da yake damun al'ummar mutane a nan jihar Gombe. Amma mutane mun yi maganganu, kuma mutane sun san abin da yana damun su. Amma gwamnati hankalinta ya gushe, ya ƙi ya dawo. Alhaji Abdulkadir, abin da zai baka takaici, yanzu maganar da nake ma ɗin nan kusan ƙarfe 11 na dare ne. Wallahi in zaka shiga tsofin unguwanni da muke da su a nan Gombe cikin fadar jiha, abin da ya shafi Jeka da Fari, Tudun Wada, Yarwa Gana da su Bolari, zaka samu mutane a gindin bohol suna layi. Yaro bai wuce shekara 5 ba, amma zaka same shi yana layi a bohol ƙarfe 11 dare, 12 dare. Abin da yake damun ƙwarya cikin garin Gombe, mummunan ishin ruwa An koma ana shan ruwan bohol, ruwan bohol ɗin wuta bai ya zama. Dare da rana, da rana yara suna layi, da dare 12 dare, 11 dare yara suna layi ruwa. Kuma abin da zai baka takaici, a lokacin ake cire kuɗaɗe biliyan 20 da wani abu, biliyan 11, biliyan kaza na ruwa. Wannan abun yana cikin abun da ya mun takaici, na haɗa da kashe-kashe da ake da tsadar rayuwa da yake cikin ƙwaryar jihar Gombe da dokoki da ake sa wa mutane a kulle su a ɗaki. Wannan ya kamata in dai ba dan bukatan wani abu ba, in dan al'umma, duk wanda yake jam'iyyar APC dan al'umma, an kai kure shi da aka yi da maganan ƙasa da maganar jiha, an kai matsayin da ya kamata mutane su guji jam'iyyar APC, su kyamace ta.
Mu zo kan batun jiha, bara mu sake koma kan batunka na farko. Duk wanda ya kwana ya tashi a jihar Gombe, ina tsammanin idan baka kasance na ɗaya ba, to za ka kasance 'yan gaba-gaba wanda suka fara tallan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu tun kowa na kyamar abin, har kuma daga baya aka zo aka karɓa. Shin kai da kai tallansa tun safiyar fari, me ya faru har aka haihu a ragaya, yanzu kuma kace cewa ka raba gari, ba wai da Asiwajin ma da jam'iyyar Asiwajin gabaki ɗaya? Me ya zafi kuma bayan waccan ra'ayi naka?
Tabbas mun yi tallan Bola Ahmed Tinubu kuma lokacin da ake kyama, amma abin da muke ɗauka, Najeriya ƙasa ɗaya ne, kowane yanki ƙasa ɗaya ne, ƙabilu nan duka a ƙasa ɗaya Allah ya yi. Mun mar kyakkyawan zato, mun ɗauke shi a ɗan dimokuraɗiyya, amma tun da ya zama ɗan kama karya, to kuma ya kamata mu fito mu ja hankali a gyara. Mun ta jan hankali, mun gane ba gyara za a yi ba. Sannan kuma ba dan kanmu muke dimokuraɗiyyar nan ba, ba dan kanmu muke siyasar nan ba. Mun kyamaci mulkin soja saboda kama karya. Shi amfanin mulkin farar hula shine 'yan ƙasa su samu sauƙi, a bar abokanan siyasa a sake musu mara su yi siyasa. An rasa wannan a wannan gwamnatin. To Alhaji Abdulkadir, tun da mun yi Tinubu da gaske, mun yi mar kyakkyawan zato, ya canja yayin da muka san shi. Duk ɗan adam idan kamar kyakkyawan zato, idan ya canja yayin da yake, to ya kamata ka kyamaci abun ko ka guji abun. Wannan daga cikin matsalar. Kuma turan da aka rantsar da wannan gwamnatin ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, kullum wahalar yau daban, ta gobe daban, ta jibi daban, tsadar rayuwar daban, rashin zaman lafiyan daban. To me amfanin mu kuma a same mu in mun yadda mu yan aƙida ne, yan gwagwarmaya, in dai ba maganar aljihunmu da kanmu muke magana ba? Ai ya kamata a ce mun fita mu ci gaba da mutane kai ko mu canji dan ƙasa ta zauna lafiya.
Mai sauraro zai yadda da kai akan wannan kalaman naka da batun kama karya, ganin cewa kusan a yanzu fiye da gwamnoni 30 da suka koma jam'iyyar APC, wala Allah saboda sun gamsu da tafiyar shi gwamnatin Asiwajin. Baka ganin za a ce watakila kai dan wata buƙata ka ce bata biya ba sa ka tafi, tun daga gwamnoni ma suna dawowa?
Ba maganan buƙata ba ne. Ai gwamna yau abin da ya cuce mu a ƙasar nan, yau gwamnoni ai sun zama wasu irin mutane. Yau gwamnoni ba su gane ma darajar da Allah ya musu ba. Allah duka da ran da Allah kai ka kai gwamna, ai mulki ka samu, in dukiya ne ka samu. Yau aka dawo ana cinikin gwamna, ana ba wa gwamna kuɗi yana komawa ta jam'iyya. A shine babban babu la'i. In ka duba gwamnonin da aka yi zubi 99 zuwa 2003 zuwa har 2011, ai su ne suka yi mulki, ba su da kuɗi, iko suke su yi mulki, su ɗaga darajar su, su ɗaga darajar sarakunan su, su yi iko, su yi aiki. Amma yanzu gwamnoni yanzu sun koma tara kuɗi, sun koma ba su da tausayin mutanen su, ba su da aƙidar mutanen su. Gwamnoni nawa ne yanzu ana zubar da jini a jihohin su, wanda da sun ce laifin gwamnatin tarayya ne, amma da buƙatar su ta biya sun koma. Mu mun gode wa Allah, ba mu san kuɗi ba, ba mu san daɗi ba, amma dai ba za mu yadda mu ka ɗauke mu wai kuɗi ka fifita shi akan al'umman ba. Idan yau kuɗi muke so ko so muke mu samu a gwamnatin nan, muna da hanyoyin da za mu iya neman abin da ake samu. Amma mu maganan mun yadda mu yi gwagwarmaya ne don mu barwa bayan mu ta goma shi mai kyau, saboda iyayenmu haka suka ginu. Mu ba mu taso mun samu maganan kawai kuɗi ba ne yanke hukunci a gidajenmu ba. Mu mun sani akwai mutunci da halaka mai kyau ta gari da ta makwataka. Kowane ku tsuntsu kukan gidansu yake. Akan wannan aƙida muka tashi, shi yasa kaga mun tsaya akan kabar mu, kuma Najeriya ne a gaban mu.
To bara mu dawo batun siyasar jihar Gombe. Ka yi kawo batun cewa akwai matsaloli da dama, matsalar ruwan sha. Ba ka ganin watakila wasu dalilai ne suka kawo aka samu wannan, ba wai gazawar gwamnati ba ce, duba ga cewa Wasu ma na waje suna cewa gwamnatin nan tun da aka yi jihar Gombe ba a samu gwamnan da ya aiki kamar wannan gwamnati da kai ba.
Ba dalili. Wannan magana ne yan soki burutsu ne. Mutum ya ce ma tun da aka yi jihar Gombe ba gwamnan da wannan gwamnan da ya aiki irin wannan gwamnan ba, wannan maganan banza ne. Waye ne dan kwangila? Sannan a ina ne aka yi aiki? An yadda a yi aiki, amma su waye yan kwangila? Gwamnonin da ayyukan kuɗaɗen ba su kai haka ba, kuɗaɗen suka samu kankani ne, amma ba su ba ne yan kwangila. Sannan an san yan kwangila, an san leburori. Sannan yanzu jihar nan na gaya ma an shaƙe ta. Duk wani abu na gine-gine na biliyan kan za su cire wa kansu, amma abin da za a yi dan talaka ya rayu ba za a yi shi ba. Shine yanzu na misali, in an yadda ana gina hanya, ana hanyoyi, ana faɗaɗa abubuwa, su suke kwangila. To shi ruwa Ku cire ma kuɗin, tunda kun cire kuɗin ku bar mutane su wadata mara. Ai an shaƙe mutane, an sa wa mutane talauci, an sa wa mutane yunwa, an sa wa mutane fatara da talauci a wannan jihar da nake ciki. Da gangan kuma.
Amma a koma gona a wasu wuraren watakila za a iya cewa in dambu ya yawa ne baya jin mai. Kusan yadda aka tsara jihar Gombe kusan kullum ta Allah cika take ta yi, kuma sai dai gwamnati ta zo ta iya abin da ta
Dala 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 Abdulkadir, a jihar Gombe da muke ana aka haife mu. Tun da wannan gwamnati na shekara 7, ka gaya mu anguwa ɗaya da ta karu a jihar nan. An yi gwamnoni suka yi anguwanni guda 10 10 20. Ba wata anguwa ɗaya ɗaya ta karu. Ko nan bafo da ake magana filayen mutane suke ta gyarawa ake kashe muraba. Ba wata anguwa da ta karu. Menene ya karu? Kuma mutane na gaya ma ni mejo ina ɗaukar numfashin abin da ke damu al'umma ta ne. To saboda haka dole ne mu fita mu kaurace. Abin kyama ne ma mutum ya danganta kansa da jam'iyyar APC a wannan hali da ake ciki a yanzu.
To maganar kai yanzu misali da aka ce da kai wanda kai ɗaya daga cikin wanda suka yi tallan ita wannan gwamnati jihar Gombe.
Talla ba laifi ba ne, talla ba laifi ba ne, tsammani ne za a yi abu mai kyau. An gagara yin abu mai kyau, kai mutumin kirki sai ka faɗa. Faɗakarwa ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kyamaci abu ko ka nuna a gyara, in ya gagara ka kyamace shi, in ka kyamace shi ya gagara ka guje shi. Dukkan matakai guda uku mun bi wanda suna ta nuna wannan gwamnatin ba ta yi ba. To me ya rage? A sai mu rabu da abun kuma.
Ba ka to misali in aka ce da kai a matsayin wanda kai tallan gwamnatin nan, ba wani abu da zaka iya cewa yau gashi an yi, wani Allah zaka iya cewa kaman ka dan yi abin da ya kamata a matsayin ka na wanda kai tallan gwamnatin.
Allah Abdulkadir baka bi na bashi rantsuwa, duk ɗan Najeriya idan ba wanda baya tsoron Allah ba, in ba wanda makareci ba ne yana faɗan abu shi kansa ya san ƙarya yake. Tun da aka rantsar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, ka faɗi abu ƙwaya ɗaya da ɗan arewa ko ɗan Najeriya gansu, na rantsi Allah baka bi na bashi rantsuwa babu shi. Kullum mai da ƙasar nan baya suke da cutar da ƙasar nan. Dimokuraɗiyyar ma da muke tsammani sun iya ba su iya ba, kama karya kawai. Ko soja bai irin kama karya da suke yin nan ba. Kuma zalunci baya ɗaurewa, mun sani, mu mun yarda da wannan, gaskiya ne take ɗaurewa.
To ya ka kalli tafiyar ita kanta yanzu ga batun jam'iyyar ADC wacce ake ganin ita ce za ta zama babbar jam'iyyar adawa. To ita ma ga ta kusan za a iya ɗan jihar Gombe, ɗan jihar ka ta Gombe, wala Allah shine yanzu haka yake haddasa wannan fitinar. Kusan za a iya cewa al'amuran siyasar Najeriya ta dagule sakamakon kin yadda da yayi har ya tafi kotu. Ya ka kalli wannan?
Allah ya duka zalunci ne irin na wannan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Wannan jam'iyyar ADC yanzu ita ce kaɗai ta rage wa talakan Najeriya. Sannan kuma hashashe da ake ba za a yi haɗa mutane ba, ta haɗa jigajigan mutane, ta haɗa talakawa, ƙasa ta ɗauka. Shi wannan Nafi'u gwamnati da ake magana nan kowa ya sani, rubuta takarda ya gasa ne ɗinsa ga bidiyo yana yawo, aka yi mitin ya ajiye mukaminsa. Sannan bayan ma ya ajiye mukami, doka abin da ta faɗa, jam'iyyar ADC nan masu ilimi ne suka yi ta, wanda suka riƙe ƙasar nan, suka riƙe majalisa. Dabin ma ɗin nan ya riƙe na uku a ƙasar nan, ya yi sanar president. Aka zo aka yi NEC meeting a lokacin, idan ba sa hannunka ma doka ta faɗa in an yi NEC meeting ya rushe komai. Saboda haka amma yanzu saboda kama karya na gwamnatin nan duka suka tura maganar sa hannunsa, suka tura maganar NEC meeting. Damuwarsu Tinubu ya je zaɓe ba jam'iyya, saboda sun tabbatar jam'iyyar sunanta ko oho ne, idan aka je zaɓe da ɗan takara za a kori Bola Mai Tinubu, saboda ba su yi mutane komai ba. Zalunci ne. Amma abu ne ke tabbatar ma girman Najeriya ya wuce ka kashe jam'iyyar adawa. In ka an kashe jam'iyyar adawa ba a shiga zaɓe da jam'iyyar adawa ba, one party system, to ka rubuta soja zai karɓi mulki. Amma Najeriya ta wuce kamata haka. Ƙasa ne na masu ilimi, ƙasa ne na ƙabilu daban-daban da yare daban-daban, ƙasa ce mai arziki, ba matsiyaciyar ƙasa ba ne wanda zaka sa kowa aljihu sai yadda kake so kai da shi. In zaka ko wace ƙasa a Afirka, in zaka iya mata tuƙin tsaye, Najeriya ba ta ciki.
To Alhaji Garba, yanzu kai ba dan kowace jam'iyya ba ne, ina Alhaji Garba ya sa gaba?
Ni ba ni da fati, muna nazari siyasa ko da jam'iyya ko ba jam'iyya za mu yi siyasa, za mu nema wa ƙasar nan mun gansu da wannan lokaci zai nuna.
Kai baka ba wata jam'iyya da
Ba wata jam'iyya da nake sha'awa ko nake shawari zan shiga cikin ta a yanzu tukunna, muna nazari.
Amma nan gaba akwai yiwuwar haka.
In Allah da tunda dole ba za mu bar siyasa ba, kuma yadda na gaya ma ɗin nan, yadda suke so su yi kama karya su wannan dimokuraɗiyya ƙarya suke, ba su isa ba, ba za su iya ba. Saboda duk ɗan Najeriya wanda yake ganin an zalunce shi ko ba ƙasar nan daidai ba, ya kwantar da hankalinsa, dole sai an yi dimokuraɗiyya. In ko ba yi dimokuraɗiyya ba, to soja zai karɓi mulki. Wannan shine abin da muka sani.
A matsayin ku na 'yan siyasa kowa kuke fata?
Amma ƙwarai da aniya, ai da irin wannan siyasar da ake ta Bola Mai Tinubu goma soja, don ko soja ba mu taɓa gani irin wannan gangancin ba.
Kai ku fa 'yan dimokuraɗiyya ne.
Kwarai da aniya, akwai dimokuraɗiyya da in ta lalace goma soja, kama kare yayi yawa. Ai na gaya ma ko soja ba zai abin da ake a gwamnatin APC nan ba.
To Alhaji Garba, daga ƙarshe ya kake kallon makomar tafiyar siyasa a nan jihar Gombe?
Siyasa na faɗa wani hira da ne, siyasar jihar Gombe za ta yi kyau. Mutane kasi gaggawa su jira, ana buga lissafi da yawa, dara ce yayi.
Amma fito ba za a ɗan kyankyasa mutane watakila inda
Lokaci alkali zai nuna kansa.
Amma dai yanzu kenan kun ja baki kun yi shiru.
A ba mun ja baki mun shiru ba, mu ka in ga mun shiru to Alhaji ai muna kabari ne, ai bambancin rayayye da macece shine magana.
Mu abu da za mu magana, to sai dai mun tsinci kanmu a kabari, amma muddin muna numfashi mu ba malukin da ya sai ana magana ba yi shi ba.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Alhaji Garba.
Ni ma ina godiya da wannan dama da kuke ba mu da ma sauraron mu.